Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Dukan tsiya, sannan ta sanya wuta ta ƙone gawarta ƙurmus a garin Mina a jihar ta Neja. Matar mai suna Fatima, 'yar asalin sabuwar unguwa da ke birnin Katsina, wacce ta riga mu gidan gaskiya, tana zaman aure ne a jihar ta Neja. Lamarin ya faru ne a jiya Talata, kwana 55 kacal da ɗaura wa marigayiyar Fatima aure a watan Janairun da ya gabata. Rahotanni sun bayyana cewa kishiyoyin biyu kowace tana zaune a gidanta ne ita kaɗai, amma zafin kishi ya sanya Aminan da aka yi zargin ta ɗauki ƙafa ta je gidan Fatiman, inda daga bisani ta yi mata dukan kawo wuƙa har ma ta rufe ɗakin da take ciki, sannan ta cinna wuta. Wata majiya daga ɓangaren wacce aka yi wa kisan gillar ta bayyana cewar ba a gida guda suke zaune ba, amma saboda tsananin kishi ya sanya uwar gidan ta taka sau da ƙafa ta je har gidan abokiyar zaman nata ta mata wannan aika-aika. Wani ɗan uwan marigayiyar mai suna Malam Jamilu ya ce tun da ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 1 na rana sun yi magana da marigayiyar, amma daga ƙarfe 3 zuwa 4 na yammacin jiya Talata suka samu wannan mummunan labari mai kaɗa zuciya, wanda suka ce ba za su taɓa mantawa da shi ba har sai tasu ta same su. Ya zuwa lokacin gabatar da wannan shiri dai, tuni aka yi jana'izar marigayiyar a yau Laraba a sabuwar unguwa layin gadar na Yalli da ke cikin jihar Katsinan Dikko. To da fatan Allah Ubangiji ya ji kan wannan marigayiya, amin. Ita kuma wadda ta aikata wannan aika-aika, muna addu'ar Allah Ubangiji ya shiryar da ita da sauran mata waɗanda ke da tunani irin nata, amin. To mai sauraro, shirin na zaune bai ga gari ba ke zuwa muku daga sashin al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Sawaba mai yaɗa shirye-shirye kan mita 104.9 a zangon.
Danna subscribe sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.